Yawancin ƙasashe masu maƙwabtaka da juna ba sa zaman lafiya tsakaninsu, amma Najeriya da Nijar an kasance 'yan uwa. Sai dai kuma kash, a kwana-kwanan nan yaƙin cacar baki tsakanin Najeriya da Nijar ɗin sai ƙara tsami yake. Tun bayan fitar Mali, Burkina Faso da Nijar daga ECOWAS tare da gina tasu ƙungiyar mai suna Alliance of Sahel States, dangantaka tsakanin ƙasashen biyu masu maƙwabtaka ta rushe. Abin da ya ƙara rura wutar gabar kuwa shine yadda Najeriya ta ziyarci Faransa bayan ƙasashen wannan ƙungiya ta Sahel sun kasance suna faɗa da Faransa ne. A kwanan nan gwamnatin Nijar ta gargaɗi Najeriya tare da zargin cewa akwai sansanin sojojin Faransa a Najeriya, zargin da Najeriya ta musanta cikin fushi. Sai kuma gashi a wata tattaunawa ta musamman da shugaban mulkin soja na Nijar ɗin, Abdulrahman Tchiani, ya fito ya tona wa shugaban ƙasar Najeriya asiri kan cewa ya karɓi kuɗaɗe a hannun Faransa don ya sayar da ƙasarsa Najeriya tare da yi wa Nijar zagon ƙasa. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Najeriya ga da kake jin suna musu, cikin Borno akwai kuɗin da sun ce za su ba Tinubu a ba su Wuri.
wuri.
Borno mun tura mutane sun je, ba Najeriya suna da iko ba, su tura iko a je a yi bincike. Dajin Baga wannan iyaka wannan waje wata 4 na yi, babu inda ban sani ba. Mutane sun yi bincike, sun tabbatar da Faransa suna cikin wani wuri da wani tsibiri da aka ce ma Kurnawa. Yan Niger akwai waɗanda sun kai 2008, 2008 mun yi zama tare can wurin, sun sani. Akwai wani da aka ce ma Kurnawa, akwai wani wuri da aka ce ma Kangarwa, akwai wani wuri da aka ce ma Dogon Cuku, akwai wata tsibiri da su Turawan da sun ka bata suna Canada sun ka ce mata.
Bayan wannan jin jawabi ne ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya fito ya ƙaryata maganar. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
To, na farko dai wannan ma magana ma ba ma gaskiya ba ne kwata-kwata. Najeriya da Nijar muna da alaƙa mai tsawo. Idan ka shina akwai jihohi kusan guda takwas da ke wato kan iyaka da ƙasar Nijar. Akwai auratayya, akwai 'yan uwantaka, akwai kuma harkan wato kasuwanci da zumunci da ke tsakaninmu. Najeriya tana girmama ƙasar Nijar tamkar mun ɗauke ta 'yar uwanmu. Ita ma mutanen Nijar sun ɗauki mutanen Najeriya a 'yan uwanmu ne. Saboda haka duk wani shiri da mutum wani zai zo ya ce wai an yi saboda a je a yagitsa, wato a hargitsa ƙasar Nijar, wannan ba gaskiya ba ne. Gwamnatin Najeriya ba ta da wannan niyya, ba taɓa tunani ba, kuma ba taɓa ƙulla wai cewa a je ƙasar Nijar don a yamutsa ta ba. Wannan magana da shi shugaban mulkin soja yake yi ba gaskiya ba ne.
Sannan mai bawa shugaban ƙasar Najeriya shawara kan sha'anin tsaro ya ce ya kamata shugabannin sojin Nijar su gane ba wai Najeriya ba ce matsalarsu, kuma don ba sa shiri da Faransa ba hakan na nufin lallai ita ma Najeriya ta ki zama lafiya da ita ba ne. To amma fa sai dai a tattaunawar da aka yi da Abdulrahman Tchiani ya tabbatar da cewa gaskiya yake faɗa. Ga kuma ƙarin bayani akan ƙoƙarin tabbatar da gaskiyarsa.
Na ga 'yan Najeriya suna hitowa, shugabanninsu na cewa sheri an kai musu. Babu sheri. Wanda ya yi ma wani sheri, Allah yana shaidu. Kuma Allah ya saka ma wanda an ka yi ma sheri.
To ko me za ku ce game da wannan yaƙin cacar baki tsakanin ƙasashen biyu? A tunaninku wacce ƙasa ce mai gaskiya? Mu haɗa comment section.